يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumul qitalu. Kutiba ai bi ma'ana furida. An rubuta, rubutawa ta faralantawa. An faralanta alqitalu shine na'ibul fa'il. Kutiba kuma fi'ili ne, fi'ilu madin mabniyin lil majhul. Furida, an faralanta, alaikumul qital, an faralanta yaƙi a kanku, yaƙi na kafirai gaba ɗaya, yaƙi na kafirai gaba ɗaya. Amma wancan idan aka lura, ai ta aka wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku, kaga kuffar Quraish. Wancan yaƙin na alladhina yuqatilunakum ne, waɗanda suka yaƙe ku. Nan kuma kutiba alaikumul qitalu, kaga wannan ya zo qitalul kuffar alal umumi, an wajabta muku, an faralanta muku yaƙar kafirai gaba ɗayansu, ba sai lallai waɗanda suka yaƙe ku ba. Wannan faradu ainin ne, farilla ne na aini. In dakhalu biladakum, in suka shigo garuruwanku. Idan aka sami al'aduwwu sa'il, al'aduwwu sa'il, maƙiya masu afkowa su yi hujumi cikin garin musulmai, to wajibi ne ya kasu. Sannan kuma faradu ne na kifaya in kanu bi biladihim, in suna garuruwansu ba su afko muku ba, sai a zaɓi waɗansu a tura. Idan aka tura, a kai musu addini, a ce a kira su zuwa la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, sai da sallah, ba da zakka. Idan sun yi haka, to sun tsare jinai na cikinsu da dukiyarsu, ba komai, sun zama yan uwa. Idan suka ƙi, abu na biyu, to su biya jizya. Idan ba su yadda sun shiga musulunci ba, ba su biya jizya ba, to waɗanda aka zaɓa, wanda in suka yaƙe su sun ɗauke wa sauran musulmai, sai su aiwatar da yaƙi na fardu kifaya. To wannan shine a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Umar: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimus sala wa yu'tuz zaka, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam fa hisabuhum ala Allah. Kuma shine a Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aiki Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman, yace: falyakun awwalu ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. Abinda zaka fara kenan, wa anna Muhammadar rasul. Fa yana atawuka lidhalik fa'alimhum anna Allah haftaradahum khamsa salawat fi kulli yawmin wa layla, wa yana atawuka lidhalik. To idan suka bi ka kuma, sannan kuma ka faɗa musu a wa khus min amwalihim sadaqa, anna Allah aftarada alaikum sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, wattaqi da'watal mazlum. In kuma za su bada sadaka ma, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. To kaga abubuwan, to kaga la ikraha fid din, la ikraha fid din, ba compulsion, ba compulsion a gurin shiga. In aka baka ba za ka shiga ba, ba sai an maka ikira ba, shikenan, ba shi haka, biya jizya. Ai kaga la ikira. To idan ko baka shigan ba kuma baka biya jizya ba, anan ne za a sauke wannan jihadin na fardu kifaya. To sannan wannan kitalu ɗin da aka faralanta muku, wa huwa kurhun lakum, amma Shi alqitalu din ya kasance makaru, abin ki ne, lakum, a gare ku, taba'an, a ɗabi'an mutum, saboda akwai mashakka, akwai wahala, akwai takwara, akwai tsanani a cikin alqital. An faralanta muku, amma kuma huwa kurhun lakum, amma abu ne wanda zuciyarku take ki a ɗabi'arku ta ɗan adam, saboda kaga ana filla kan mutum, kaga gaban mutum ana cire ta, kaga an fita da wane da wane ba a dawo da su ba, kaga an yi tafiya doguwa guzuri ya ƙare, an dawo da alƙuruh, miyaku a jikin mutane, kaga an tarwatse, kaga akwai mashakka. Wannan shi ya janyo ya zama huwa kurhun lakum. Allah ta'ala sai ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Saboda me? Saboda karkatar zuciya zuwa sha'awa-sha'awai, wanda wannan sha'awa-sha'awan yake wajabta wa zuciyar halaka, wanda wannan sha'awa-sha'awan yake jan zuciyar zuwa halaka, sannan kuma da gudun zuciya gabarin abin da yake taklifat, nauye-nauyen da Allah ta'ala ya ɗaura, wanda kuma wannan nauye-nauyen da Allah ta'ala ya rataya wa bayi a wuyansu. Allah ta'ala farko dai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, duk abin da kaga ya rataya wa rai za ta iya, saboda baya rataya wa rai sai abin da za ta iya. Har ma mu'minai suna addu'a wa rabbana la tahmilna ma la taqata lana bi wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna. To kaga zaka ga soye-soyen zuciya, shahawat, suna jan mutum ga halaka. Zaka ga abin da zuciya kuma take ki suna jan mutum zuwa ga as-sa'ada, farin ciki na duniya da lahira. Allah ta'ala ce da sannu zaka ga kuna kin wani abu amma kuma alkhairi ne gare ku. Da sannu kuma zaka ga kuna son wani abu amma kuma sharri ne gare ku. Abin nan da kuke ki, kin nasa da kuke kuna ki alkhairi ne, sannan kuma wani abun kuma kuna so shi kuma sharri ne. To kaga wannan fala Allah lakum fil qitali, lallai a tattare da ku a cikin yaƙi wanda aka wajabta muku, wa in karihtumuhu, ko da a ce kun ƙi shi, khairan, akwai alkhairi a cikinsa, tunda a ciki Allah yana riƙar me? Shahidai. Shahidi kuma an san karamarsa, babu wani mutum wanda yake gurin ya dawo zuwa duniya a ƙara kashe shi sai shahidi, don abin da ya gani na karama a ranar lahira. Yana gurin ya dawo duniya a ƙara kashe shi don ya ƙara tafiya ya samu tarban da ya samu a lahira. Sannan kuma ma min maklumin yuklamu fi sabilillah, babu wanda za a ji wa rauni a fagen yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah, babu shi, har sai ya zo ranar alƙiyama wa kalmuhu yadmi, wannan raunin nasa yana miki, yana fitar da jini. Allaunu launu dam, launin dai na jini ne, amma war rihu rihu miskin, amma kamshin kamshin almiski yake wannan jinin. To kaga ba wanda ya samu wannan sai shahidi. A yayin da Allah ta'ala kuma ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi tsammanin masu matattu ne, bal ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, agun ubangijinsu ana azarta su, farihina bima atahum Allah, suna masu farin ciki da abin da Allah ta'ala ya ba su, wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna ma bishara ga wanda ba su haɗu da su sun yi shahada ba, wanda aka bar su a nan baya a duniya, cewa me? Babu tsoro tare da su, babu bakin ciki in sun yi shahada sun zo a lahira. Suna yin bishara da rahama da falala wacce suka samu a gun Allah subhanahu wataala. Ruhunan su ana sa su a jikin tsuntsaye, tsuntsayen suna tashi ga fuka-fukansu suna kiwo a cikin aljanna. To kaga wannan yaƙin kuma shine ta hanyar sa ake samun wannan shahada da. Kaga kenan kuna kin wani abu wa huwa khairul lakum, ashe alkhairi ne gare ku, yayin da kuke son wani abu kuma ashe sharri ne, ba ku sani ba. To kaga wannan akwai cin moriya bayan samun aljanna, akwai ganima, akwai shahada, sannan kuma akwai lada mai girma. To ashe kuna kin kitalu, ashe wannan kitalu din wanda ya zama kurhun lakum, ashe a cikinsa yana cikin asa an takrahu shay'an, kuna kin abu kamar yadda kuke kin kitalu ɗin nan, wa huwa khairul lakum, amma alkhairi ne.
Tunda akwai ganima, akwai shahada, akwai lada babba, akwai kuma cin moriya masu yawa a cikin wannan kitalin. Sannan a cikin barin yin yaƙi, a cikin barinsa, idan kuka so ku zauna, akwai kuma sharri. Saboda a cikin barin yaƙi akwai kaskanci. Yayin da kuka bar yaƙi, ku ba kwa nuna cewa ku za ku zamo a sama. Yayin da kalmar Allah ta zamo a sama, to za a kaskantar da ku. Sannan kuma akwai talauci, sannan kuma akwai haramtawa kai ladan Allah ta'ala, akwai hirmanul ajar, inda in baka yi ba ai ba za a baka ba. Idan ka duba nassosin Alkur'ani da nassosin sunna wanda suke tabbatar da lada wanda suka tabbata ga wanda ya yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, abin har ya kai ga ƙurar ƙafarsa, ƙura wacce ƙafarsa za ta yi fi sabilillah, wuta ba zai taɓa ta ba. Abin ya kai ga ana ɗauke wato shi irin razani na kabari, ana ɗauke masa wannan, ana ɗauke masa komai illar dai banda bashi. Saboda shi ya gama ɗaukan wahala ta mutuwa a ƙarƙashin takobi, ya gama ɗaukan wannan, ya gama ɗaukan wannan wahalar. Shi yasa aka ɗauke masa ya zama shahidi. Shi yasa Allah ta'ala ya sanya shi daga cikin wanda Allah ya yi musu ni'ima, alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga yana cikin ar-rafiqul a'la. To kaga wannan abu ne wanda bai dace zuciya ta ƙi shi ba. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah ta'ala shine wanda yake sanin abin da yake mafi alkhairi gare ku, wa antum la ta'lamun, ku kuma ba ku san abin da yake shine mafi alkhairi gare ku ba. Allah shi ya fi sani, saboda haka yayi muku bayani. Idan yayi muku bayani sai ku bi, tunda shi ya fi sanin abin da yake khairul lakum, wa antum la ta'lamun, ku ba ku san abin da yake shine khairul lakum ba, ba ku san wannan ba. To bayan wannan, yayin da yaƙi ya zamo abin hanawa a cikin al-ashhurul hurum, wannan watannin masu alfarma guda huɗu, Rajab, Zulqa'ada, Zulhijja da Almuharram. A Rajab, Shawwal, Zulqa'ada da Zulhijja, ko kuma Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram. Da ya zamo haka, Almuharram su ne mutataliyat ɗin Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, ga kuma Rajabun Mudar a keɓatan. To yayin da yaƙi a cikin wayannan watannin ya zamo abin hanawa tun a urfu, al'ada ta Larabawa, jahiliya ta Larabawa, haka ya zama cikin millati Ibrahim da Ismail. To fala budda, ba makawa sai ka samu ana yin tambaya a cikin musulunci, wai wannan haramcin yaƙi a cikin wannan watannin ya shuɗe ya ci gaba, ko ku a'a an tsaida wannan haramcin yaƙi a ciki? Sai Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil shahril haram, suna tambayanka dangane da wato wata mai alfarma shine al-muharram. Me suke ke tambayarka? Qitalin badal kenan, qitalin fi, kaga badal ne na ishtimal. Ai suna tambayar ka hukuncin yaƙi a cikin watan Muharram, hal huwa jaiz aw mamnu, abu ne wanda yake ya halatta ai ko ku an hana. To ga amsar, kul, faɗa musu amsar su, qitalun fihi kabir, yaƙi dai a cikinsa abu ne babba a gurin zunubi. Kul qitalun fihi kabirun, yaƙi a cikinsa babba ne a gurin zunubi, yana da girman zunubi, ai azimun wizran shine tamis, kabirun fil wizr ko kuma kabirun wizran a gurin zunubi. Sai Allah ta'ala ya ce wasaddun an sabilillah, amma fa saddun an sabilillah, a dinga toshe tafarkin Allah, toshe tafarkin Allah.
A dinga toshe wa mutane kar su shiga tafarkin Allah, shine addinin Allah. Ana toshe musu, ana hana su shiga addinin Allah. Ɗaya kenan. Wa kufrun bihi, abu na biyu, da kafircewa Allah ta'ala. Wa saddun anil masjidil haram, abu na uku, da kuma toshe mutane gabarin masallaci mai alfarma, ai Makka, a hana su shiga Makka su je su bautar Allah a cikin addinin Musulunci. Uku kenan ko? Wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma fitar da ahalin haramin Allah daga cikinsa, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai waɗanda suke tare da shi. Wayannan abubuwan guda huɗu, khabar mubtada din shine akbaru inda Allah, su suka fi girman zunubi a gurin Allah ta'ala fiye da yaƙi a cikin watan Muharram. Ai an gane. Kaga idan su suna tambayan ash-shahrul haram qitalin fi, yaƙi a cikin sa, eh, haramun ne. Kul qitalin fihi kabir, ƙwarai kwa yana da girman zunubi. Amma fa ku sani, wannan tambayar da kuke cewa ai yaƙi a cikin wata mai alfarma ai abu ne babba, to ku kun yi wasu abubuwa. Wa saddun an sabilillah, kun hana shiga addinin Allah. Wa kufurun bihi, kafircewa Allah. Wal masjidil haram, da kuma masallaci mai alfarma, ita ma a toshe mutane gabaranta. Wa ikraju ahlihi minhu, fitar da ahalin mutanen Annabi da sahabbai, a kora su su fita su tafi Madina su yi hijira. Akbaru inda Allah, wannan shi yafi girman zunubi a gurin Allah ta'ala fiye da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Ai haka ne. Sannan ya ce wal fitnatu, fitina ta shirka wacce kuke aikatawa, akbaru min alqatli, ita tafi girman zunubi fiye da yaƙakku a cikin wannan watan, tafi girman zunubi fiye da kisanku a cikin wannan watan. Saboda haka fala tataharraju ayyuhal muslimuna lil qitali fi, ku musulmai fala tataharraju, kar ku riƙa jin wani haraj, ku riƙa jin wani kaikayi, kuna jin wani laifi kuka aikata dan kun yaƙi a cikin sa. Kamar da Allah ta'ala a baya ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wala tuqatiluhum 'inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqatuluhum. To kaga duka wa'annan su ma sun yi, amma yanzu da suke so su kafa hujja sai suke tambaya dangane da wata mai alfarma, ya hukuncin yaƙi a ciki, har yanzu yana nan mamnu'u ko a'a ja'iz ne? Eh, faɗa musu ƙwarai yaƙi a cikinsa yana da girman zunubi, yaƙi a cikinsa wannan ashhurul hurum. To amma fa wannan abubuwan guda huɗu da Allah ta'ala ya lissafo da kuma na biyar ɗin wal fitnatu, wannan fitina ta shirka wacce ku kuke yi, akbaru min alqatl, ita tafi girman zunubi fiye da yaƙakku da za a cikinsa. Saboda haka musulmai kakku ji wani haraj, wani laifi kuka ɗauka in kun yaƙi a cikinsa, in dai kun yaƙi wayannan mutanen ne. Wala yazaluna yuqatilunakum, wayannan kafiran fa ba za su gushe ba, wala yazalun, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna ta yaƙar ku, suna ta yaƙar ku, hatta yaruddukum, ai har sai dan su juyar da ku an dinikum, gabarin addininku, ku fita gabarin addininku na musulunci ya zuwa kafirci. In istata'u, idan sun sami iko na juyar da ku din ya zuwa kafirci. To ku sani kafirai fa ba za su gushe ba suna ta yaƙa ku ta kowace hanya. At-turuq al-mukhtalifa al-qitaliyya, hanyoyi na yaƙi daban-daban daban, wala yazaluna yuqatilunakum, suna ta yaƙar ku, suna ta yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai idan suna da iko sun juyar da ku gabarin addininku na musulunci ya zuwa addininsu na kafirci, idan suna da iko, sannan in suna da iko sannan za su daina yaƙar ku. Allah ta'ala ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, wanda duk ya juya baya daga cikinku gabarin addininsa, ya ridda, ya bar musulunci ya koma kafirci, fa ya mutu wa huwa kafir, kuma ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, irin wayannan mutanen masu ridda su ne waɗanda habitat a'maluhum ay batalat, Ayyukansu suke lalacewa gaba ɗaya, ayyukansu na gari as-saliha, ayyukansu na gari suke lalacewa sakamakon me? Sakamakon ridda gabarin addininsu na musulunci zuwa addinin kafirci. Kaga kenan ar-riddatu tuhbitul a'mala. Allah ta'ala yana cewa la in asharakta la yahbatanna amaluka, in dai kai shirka aikinka zai lalace, wala takunanna minal khasirin. To kaga ashirku billah tuhbitul a'mala, ashirku yuhbitul a'mal as-salihah mahama kanat mahama azumat, duk yadda ta kasance, duk yadda ta girma, shirka tana rusa ta. Haka kafirci, ridda, a bar musulunci a koma ko kiristanci ko yahudanci ko majusanci ko wani addini daban wanda ba musulunci ba, a san da mutum yayi to duk ya rusa masa ayyuka. Kamar yadda kuma musulunci idan kafiri ya shigo, al-islam ya hadumu ma kana qablahu. A yau shi kuma idan ya shigo musulunci, to duk ayyukan da yayi a kafirci, musulunci yana rusa wancan. Daga yau kakka tuhume shi da wancan. Allah ya kare mu da ridda, wannan shine babban sha'ani. Sannan ayyukan da ko alwala ne da mutum yana da alwala ya ridda, to in fa ya ƙara dawowa musulunci sai ya sake alwala, saboda riddan nan da yayi ta tafi hadda me, ta tafi da addinin sama. Ai sai da ya koma shi babu wajibcin alwalar a kansa. Ga malaman da suke cewa kafiri baya shiga cikin khitab ta shari'a, amma ga waɗanda suke cewa kafiri yana shiga cikin khitab na shari'a, to shi su kuma kafiran za a tuhume su akan sallolin da basu yi ba, za a tuhume su akan zakkar da basu yi ba, har sallolin duk da basu yi ba sai an tuhume su. Masu wannan ra'ayin suna da hujjar cewa kafiran sukan ba da amsa, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina, kaga ba zama cikin masu sallah ba, wa lam naku nut'imul miskin, kaga zakka, wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin, an mutuwa ta zo mana, wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai amfane su ba. To kaga wasu kuma suka ce ai tafsirin lam nakum minal musallin, ba mu kasance daga masu yin sallah, ai ba mu kasance cikin musulmai ba, ba wai sallar za a tuhume su da basi ba. Allah ta'ala ala. To Allah ta'ala ya ce wanda duk ya doge gabarin addininsa ya koma kafirci, ya mutu kuma yana kafiri, wannan ayyukansa sun lalace a duniya da lahira. Saboda haka ba a la'akari da ayyukansa, babu lada akan wannan ayyukan. Sannan an yi taƙayidi da ya mutu akan kafircin. Wannan taƙayidin yana fa'idantar da cewa da zai dawo zuwa musulunci, ai da aikin nasa kuma bai lalace ba, sai a bashi a kai. Sannan kuma ba zai maimaita aikin ba, kaman hajji misali. A ce da ya taɓa yin musuluncin, yana musulmi, ya yi aikin hajjinsa kafin riddar ta same shi. To bayan riddar ba za a ce kuma in ya komo musuluncin kuma sai ya ƙara, tunda shi ma kafirin da yana kafirci in ya shigo, al-islamu ya hadumu ma kana qablahu. To shi in ya ƙara dawowa musuluncin, to musuluncin zai rusa abin da ya gabata a baya, har da riddan ma ya rusa ta wacce yayi a baya. Kamar yadda hijira ma tana rusa abin da hadisin da Amr ibn al-As, amma alimta ya Amr, da annabi yake cewa Amru ibn al-As, baka sani ba kai Amru, annal islam ya hadu ma kana qablahu, wal hijra, ita ma hijra tahdumu ma kana qablaha. Sannan da al-hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, ko kuma al-hajj, ko kuma al-hajj al-mabrur shi ma yana rusa abin da ya gabace shi. To kaga wannan abin da yake fa'idantarwa kenan. Sai kuma aka ce zai mai da hajjin, sannan kuma matansa za su nisanta gare shi, wanda kuma wannan shine abin dogara a kai, shi ya fi ƙarfi. Wa ulaika ashabun nar, wayannan dai su ne ma'abota wuta a lahira, tunda kuma kafirci suka yi ta hanyar ridda, idan suka shiga wutar kuma hum fiha khalidun, su suna masu dawwama a halin da suka kasance a cikin wannan wuta ɗin.
Bayan wannan sai Allah ta'ala ya biyo baya da zance akan jihadi. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu, hakika waɗanda suka yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, walladina hajaru, waɗanda kuma suka yi hijira bayan imani, ai suka bar, ai faraqu awtanahum, sun bar garuruwansu, ba don komai suka bar garuruwansu ba, li talibi mardatillah, don neman yardar Allah. Bayan wannan kuma ga imani ga hijira, wajahadu, kuma suka yi jihadi fi sabilillah, don ɗaukaka kalmar Allah, don ɗaukaka addinin Allah. To kaga wayannan suna da rutab, suna da wasu wato matsayai bayyanannu ƙwaya uku, wanda kuma kowanne ɗaya babban sha'ani ne. Na farko akwai al'imani, sa al'imanu billah, sannan wa rusuli, sannan ga hijira, sannan ga jihadi, sun haɗa wayannan abubuwa. To sannan bayan sun yi wannan, kamar yadda aka keɓance imani, innal ladina amanu bil mausul, ba ce kuma walladina hajaru ba, ce walladina jahadu ba. A al-imanu din shine ufridal imanu bi mausul wahdahu. Imanin shi aka ce innal ladina amanu, kaga shi alladina, kaga su ne mausul din ko? Imanin shi aka keɓe da wannan mausul din saboda shine asalin hijira, shine asalin jihadi. Mutum yayi hijira kafin imani ne? A'a. Mutum yayi jihadi kafin imani ne? A'a. Kaga al'asalu shine al'iman, sannan me? Thumma al-hijra, sannan me? Thumma al-jihad. Kaga kenan al-hijratu wal jihadu yatarattabani ala al-imani, suna dogaro ne, suna jinginuwa ne akan imani. Saboda haka su sai su zama far'ani minhu, wasu rassuna ne ƙwaya biyu, amma al'asalu din shine al'imani, jijiyar shine imani. Walidhalika, saboda haka jama'ahuma fi mausulin wahidin, ya hada su walladina hajaru wa jahadu, sai aka hada hijira da jihadi akan mausuli guda ɗaya. Aka ce walladina hajaru wa jahadu, kaga akan allazina ɗaya aka hada su, amma shi imani akan allazina ƙwaya ɗaya aka ban masa, saboda shine asali. Su kuma wannan resuna ne ƙwaya biyu aka hada su akan mausuli ƙwaya ɗaya. Ula'ika, wayannan masu wannan sifa guda uku, ashabul awsafi thalatha, al-iman wal hijratu wal jihadi, yarjuna rahmatallah. Wayannan su ne suke kwadayin, su ne suke raja'i, suke fata mai afkuwa na ladan Allah ta'ala, shine rahamar Allah ta'ala. Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne ga muminai, rahim, kuma mai yawan jin kai ne ga su muminai din. To wannan shine al-islamul haqiqi bi ghairi al-adat al-qabiha, musulunci na haƙiƙa ba tare da wasu al'adu ababan ki ba. Al-imanu, al-hijratu, al-jihadu. To insha Allah za mu tsaya a nan, mun zo kan gaba. A haɗuwa ta gaba sai mu tashi aya ta 219, a yas'alunaka anil khamr wal maisir. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.